Dan Allah malam, dan Allah hukuncin miji in zai yi kyauta ko sayan wani abu wa matayensa, uwar gida sai ya ba ta fiye da sauran, shin hakan daidai ne?
Na'am, shi mai gida idan zai ba da kuɗi ga iyalin shi domin bukatunsu, yakan duba a daidai gwargwadon buƙata ne da kuma yawan yaran da ke kowane ɗaki. Idan misali uwar gida tana da 'ya'ya biyar, amarya tana da 'ya'ya uku misali, sai ya zo ya ce to zai ba da kuɗi, yaran nan su uku kowa 1,000, ita kuma uwar gida 2,000, an samu 5,000. Ita amarya tana da yara biyu ne, aka ba yaranta 1,000, ita kuma 2,000, ta tashi da 4,000. To kaga an samu bambanci. Wannan duka ba laifi ba ne. Shi mai gida ɗin ya kalli adadin yaran, ya kalli kuma ainihin bukatansu. Wani lokaci kuma abin da za ka gani na ban mamaki, Dr. Habib, zai zama na mutum yana da mata biyu, wannan tana da 'ya'ya da yawa, wannan ba ta da 'ya'ya da yawa, amma kuma duk dangin shi in sun zo ɗakin wannan suke sauka. Don haka idan ya bata kaɗan, dangin shi idan suka zo ba abin da za su ci. Wannan ba ta da 'ya'ya, amma uwar shi a ɗakinta take. In an zo gaishe da uwar shi, duk a nan ɗakin ake cin abinci. Ba zai yiwu a daidaita su ba. Shi mai gida ya duba kuma ya adalci, su kuma mata su yi haƙuri, su zama masu kau da kai. A hakan nan ne rayuwan za mu ririta ta, mu ririta ta har dai mu tattara mu koma inda muka fito. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Dan Allah malam, dan Allah hukuncin miji in zai yi kyauta ko sayan wani abu wa matayensa, uwar gida sai ya ba ta fiye da sauran, shin hakan daidai ne?
Na'am, shi mai gida idan zai ba da kuɗi ga iyalin shi domin bukatunsu, yakan duba a daidai gwargwadon buƙata ne da kuma yawan yaran da ke kowane ɗaki. Idan misali uwar gida tana da 'ya'ya biyar, amarya tana da 'ya'ya uku misali, sai ya zo ya ce to zai ba da kuɗi, yaran nan su uku kowa 1,000, ita kuma uwar gida 2,000, an samu 5,000. Ita amarya tana da yara biyu ne, aka ba yaranta 1,000, ita kuma 2,000, ta tashi da 4,000. To kaga an samu bambanci. Wannan duka ba laifi ba ne. Shi mai gida ɗin ya kalli adadin yaran, ya kalli kuma ainihin bukatansu. Wani lokaci kuma abin da za ka gani na ban mamaki, Dr. Habib, zai zama na mutum yana da mata biyu, wannan tana da 'ya'ya da yawa, wannan ba ta da 'ya'ya da yawa, amma kuma duk dangin shi in sun zo ɗakin wannan suke sauka. Don haka idan ya bata kaɗan, dangin shi idan suka zo ba abin da za su ci. Wannan ba ta da 'ya'ya, amma uwar shi a ɗakinta take. In an zo gaishe da uwar shi, duk a nan ɗakin ake cin abinci. Ba zai yiwu a daidaita su ba. Shi mai gida ya duba kuma ya adalci, su kuma mata su yi haƙuri, su zama masu kau da kai. A hakan nan ne rayuwan za mu ririta ta, mu ririta ta har dai mu tattara mu koma inda muka fito. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Dan Allah malam, dan Allah hukuncin miji in zai yi kyauta ko sayan wani abu wa matayensa, uwar gida sai ya ba ta fiye da sauran, shin hakan daidai ne?
Na'am, shi mai gida idan zai ba da kuɗi ga iyalin shi domin bukatunsu, yakan duba a daidai gwargwadon buƙata ne da kuma yawan yaran da ke kowane ɗaki. Idan misali uwar gida tana da 'ya'ya biyar, amarya tana da 'ya'ya uku misali, sai ya zo ya ce to zai ba da kuɗi, yaran nan su uku kowa 1,000, ita kuma uwar gida 2,000, an samu 5,000. Ita amarya tana da yara biyu ne, aka ba yaranta 1,000, ita kuma 2,000, ta tashi da 4,000. To kaga an samu bambanci. Wannan duka ba laifi ba ne. Shi mai gida ɗin ya kalli adadin yaran, ya kalli kuma ainihin bukatansu. Wani lokaci kuma abin da za ka gani na ban mamaki, Dr. Habib, zai zama na mutum yana da mata biyu, wannan tana da 'ya'ya da yawa, wannan ba ta da 'ya'ya da yawa, amma kuma duk dangin shi in sun zo ɗakin wannan suke sauka. Don haka idan ya bata kaɗan, dangin shi idan suka zo ba abin da za su ci. Wannan ba ta da 'ya'ya, amma uwar shi a ɗakinta take.
In an zo gaishe da uwar shi, duk a nan ɗakin ake cin abinci. Ba zai yiwu a daidaita su ba. Shi mai gida ya duba kuma ya adalci, su kuma mata su yi haƙuri, su zama masu kau da kai. A hakan nan ne rayuwan za mu ririta ta, mu ririta ta har dai mu tattara mu koma inda muka fito. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Dan Allah malam, dan Allah hukuncin miji in zai yi kyauta ko sayan wani abu wa matayensa, uwar gida sai ya ba ta fiye da sauran, shin hakan daidai ne?
Na'am, shi mai gida idan zai ba da kuɗi ga iyalin shi domin buƙatunsu, yakan duba a daidai gwargwadon buƙata ne da kuma yawan yaran da ke kowane ɗaki. Idan misali uwar gida tana da 'ya'ya biyar, amarya tana da 'ya'ya uku misali, sai ya zo ya ce to zai ba da kuɗi, yaran nan su uku kowa 1,000, ita kuma uwar gida 2,000, an samu 5,000. Ita amarya tana da yara biyu ne, aka ba yaranta 1,000, ita kuma 2,000, ta tashi da 4,000. To kaga an samu bambanci. Wannan duka ba laifi ba ne. Shi mai gida ɗin ya kalli adadin yaran, ya kalli kuma ainihin bukatansu. Wani lokaci kuma abin da za ka gani na ban mamaki, Dr. Habib, zai zama na mutum yana da mata biyu, wannan tana da 'ya'ya da yawa, wannan ba ta da 'ya'ya da yawa, amma kuma duk dangin shi in sun zo ɗakin wannan suke sauka. Don haka idan ya bata kaɗan, dangin shi idan suka zo ba abin da za su ci. Wannan ba ta da 'ya'ya, amma uwar shi a ɗakinta take. In an zo gaishe da uwar shi, duk a nan ɗakin ake cin abinci. Ba zai yiwu a daidaita su ba. Shi mai gida ya duba kuma ya adalci, su kuma mata su yi haƙuri, su zama masu kau da kai. A hakan nan ne rayuwan za mu ririta ta, mu ririta ta har dai mu tattara mu koma inda muka fito. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Dan Allah malam, dan Allah hukuncin miji in zai yi kyauta ko sayan wani abu wa matayensa, uwar gida sai ya ba ta fiye da sauran, shin hakan daidai ne?
Na'am, shi mai gida idan zai ba da kuɗi ga iyalin shi domin buƙatunsu, yakan duba a daidai gwargwadon buƙata ne da kuma yawan yaran da ke kowane ɗaki. Idan misali uwar gida tana da 'ya'ya biyar, amarya tana da 'ya'ya uku misali, sai ya zo ya ce to zai ba da kuɗi, yaran nan su uku kowa 1,000, ita kuma uwar gida 2,000, an samu 5,000. Ita amarya tana da yara biyu ne, aka ba yaranta 1,000, ita kuma 2,000, ta tashi da 4,000. To kaga an samu bambanci. Wannan duka ba laifi ba ne. Shi mai gida ɗin ya kalli adadin yaran, ya kalli kuma ainihin bukatansu. Wani lokaci kuma abin da za ka gani na ban mamaki, Dr. Habib, zai zama na mutum yana da mata biyu, wannan tana da 'ya'ya da yawa, wannan ba ta da 'ya'ya da yawa, amma kuma duk dangin shi in sun zo ɗakin wannan suke sauka. Don haka idan ya bata kaɗan, dangin shi idan suka zo ba abin da za su ci. Wannan ba ta da 'ya'ya, amma uwar shi a ɗakinta take. In an zo gaishe da uwar shi, duk a nan ɗakin ake cin abinci. Ba zai yiwu a daidaita su ba. Shi mai gida ya duba kuma ya adalci, su kuma mata su yi haƙuri, su zama masu kau da kai. A hakan nan ne rayuwan za mu ririta ta, mu ririta ta har dai mu tattara mu koma inda muka fito. Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.